Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato na Bode TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. So a yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Zainabu Abu. Yau littafin na Gudalili ne, yau na Gudaliya ne. A sunan Gudaliya gare shi littafin. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Zainabu Abu ya ƙunsa. Zainabu Abu, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim.
Tara na barin ajinmu, na yi sauri na miƙe, ko ta kansu Sumi ban bi ba, na yi hanyar waje. Na nufi wajen garden ɗin makarantar da yake nesa da ajinmu. Ina bala'in son wajen, don a ƙawace yake da fulawoyi, ga wajen na da bala'in sanyi. Wani iska ke kaɗawa da ke saka ni shauƙi da nishaɗi da son na ji kamar ma ba a Najeriya nake ba. A rayuwata ina son keɓantaccen waje mara hayaniya, don idan na keɓe ni kaɗai haka zan tafi duniyar tunanin masoyina da nake jin ƙaunarsa a raina. Ƙaramin damuwata na ɗauko a jakata. Kafin na kai ga na shimfiɗa sallayar na ji wayata na ringing. Limshe idona na yi, ina jin sanyi a zuciyata. Kiran wayarsa kawai na yi ya faranta min rai yake. Ina bala'in son bawan Allah nan. Na san shi yake kira na saboda ringtone na musamman na saka masa. Ƙarasa shimfiɗa sallayar na yi, na zaro wayar daga cikin jakata a daidai lokacin da kiran ya sake shigowa, don har ya katse. Daga wayar na yi na kara a kunne na. Baby da ya kira ni da shi yasa na kankame ɗayan hannun nawa. Muryarsa kawai idan na ji sai na ji tsigar jikina na tashi. Kalmomin soyayyar da yake min kawai yana saka na ji kamar ya kai ni wata duniyar. Yawan kallon Indian film da karatun littattafan soyayya yasa na taso da son soyayya. Sai Allah ya haɗa ni da Habib da nake jin zai cike min duk wannan mafarkin nawa. Habib shine irin namijin da nake mafarkin samu a matsayin mijin aure na da za mu yi irin rayuwar aure da shi. Ina son a gwada min so da ƙauna sosai. Shekara guda kenan da haɗuwa na da shi. Ya zo garin Damaturu bautar ƙasa don mazaunin Kano ne, amma asalinsa Fulani ne. Ni kuma wannan shine shekara ta ta farko a Federal Polytechnic Damaturu. Ina karantar Banking and Finance. Waya muka yi da shi akan idan ya gama abin da zai yi zai zo ya ɗauke ni idan mun tashi. Daga haka ya min kalamai da ke ƙara saka ni narkewa cikin kogin sansa. Har ya katse wayar na kasa janye wayar daga kunne na. Habib ya mun ko ta ina, Allah ya san ina son namijin da ya iya kalmomin soyayya da ririta mace. Iskar da ke kaɗawa ya sa na ji wani irin shauƙi na ɗiba na, haka ne ya sa na buɗe wayata na shiga gallery na buɗe hoton Habib da ya saka hannu a aljihunsa yana sanye da ƙananan kaya. Leɓensa mai ɗan duhu kala na shafa a hankali na ƙara kissing ɗinsa. Ina jin ƙaunarsa na ƙara huda ko'ina na jikina. So ba ƙarya ba ne, ina son Habib, sai wanda ya san so zai gane mai nake ji a kansa. Agogo na duba na ga muna da sauran awa 1 kafin mu ƙara shiga wani lecture. Haka ne yasa na buɗe films ɗin wayata na zubo wani fim da na ciro. Indian film ne mai bala'in daɗi da soyayya. Bana gajiya da kallonsa saboda irin soyayyar da ake zubawa a ciki. A zahiri fim ɗin nake kallo, amma ni da Habib nake gani a ciki. Duk irin soyayyar da ake sai na ga kamar ni da Habib ne. Nisan da na yi a duniyar shauƙi bai saka na san isowar su Sami ba har sai da suka duma min dundu a baya. Intisar ta ƙwace wayar tana, "Ke dai kin shiga uku wallahi Huda. Ke wai baki da wani aiki ne sai kallon Indian films? Ni fa Huda dariya take bani wallahi idan tana kallon Indian films ɗin nan, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba suke yi." War Sami tana zama a gefe na bayan Intisar ta kashe kallon da nake ta ijiye min wayata a cinyata. Da kallo kawai nake bin su, dan idan za su min iskancin nan bana bi ta kansu, ballantana har na tanka musu raina ya zo yana ɓaci a banza. Abu ɗaya na sani, kowa da irin halinsa da kuma tunaninsa. Halina da nasa ba ɗaya ba ne, tunanina da nasa ba ɗaya ba ne. Ina mamakin yadda suke min kallon wacce take a wahalce da bata san mai take ba, dan kawai ina nuna musu irin ƙaunar da nake wa Habib. A tunaninsu ma kamar bani da hankali, dan cewa suke yi nacin kallon Indian film da nake yasa nake ba soyayya muhimmanci. Amma su dai gwara su fara ba wa karatunsa muhimmanci kafin su ma waiwayi soyayya da ba ma irin ta ake yi ba yanzu, wato irin wanda nake wa Habib a fadar su.
A faɗarsu ma zai iya yaudara ta. Ita Sami ce man take ba mu dace da shi ba, na fi ƙarfin ajin Habib, farinsa ya daina ruɗata da guntun kyawunsa. Ba wanda zan yi na yakice ta, na daina kula ta ne, amma rashin nuna goyon bayanta akan soyayya na ni da Habib na bala'in sawa na ji haushinta, har gwara Intisar da ita, dan ita akan Indian film take yawan min korafi, ba ta wani kushe min Habib ɗina.
Intisar tare muka yi secondary da ita, ƙawata ce tun muna JSS2. Sami kuma firamare muka yi tare, sai yanzu kuma Allah ya haɗa mu a jami'a muke kawance da ita. Amma da alamu ina dab da rabuwa da ita in dai za ta ci gaba da kushe man Habib. Popcorn da suka zo da shi suka hauci suna jifa ni a hirarsu, inda suka ga na haɗa rai yasa suka san bana cikin yanayin hira. Na kuma yi haka ne don kar na ba da fuskar da za a taɓa min Habib. Dan wayar da muka yi ɗazu ya sa har yanzu a cikin nishaɗi nake, bana so su yi rainin matsina. Hand out ɗina na ɗauko na fara ɗan bi kafin mu shiga aji. Lokacin shiga aji na yi muka koma aji. Karfe 4 daidai muka gama muka fito, gaba ɗaya mun gama lectures ɗinmu na yau. Inda Habib ke tsayawa jira na na nufa kai tsaye bayan na yi wasu Intisar sallama. Dan Habib shi yake zuwa ya maida ni gida, ba ƙaramin abu ke hana shi zuwa ba sai dai idan ba shi da lafiya. Tun daga nesa na fara shaƙo ƙamshin turarensa, zuciyata na wani irin bugawa. A zaune yake akan lifan ɗinsa, yana sanye da ƙananan kaya, baƙar riga, wandon jikinsa kuma blue, gashinsa ya sha taza, sai ƙyalli yake. Tsafta da iya kwalliyar Habib ya ƙara saka min ƙaunarsa, don a rayuwata na tsani ƙazanta. Habib duk da ba mai kuɗi ba ne, hasali ma ɗalibi ne da ke bautar ƙasa, yana ɗan haɗa karatunsa da siyar da cazojin waya da gidan waya a can Kano. Yana da shagon caji da siyar da katin waya. A faɗarsa sana'ar ta karɓe sa, yana samun na rufin asiri. Ba zai dogara da takardunsa akan lallai sai gwamnati ta ba shi aiki ba. Lura da yadda ake fama da rashin aikin yi, ko da kuwa takardunka na da kyau. Honesty da gaskiyar Habib ya ƙara samun ƙaunarsa, bai zo min da ƙarya kamar yadda samarin yanzu ke yi ba, duk da yana da hanyoyin da zai samu abubuwan min ƙaryar, tunda abokanansa duk yaran masu kuɗi ne, wasu kuma 'yan ƙaryar ne, amma bai zaɓi ya yi min ƙarya ba saboda a faɗarsa gwara na so shi a yanda yake. Ido ya zuba min tun kafin na ƙarasa wajensa, ni ma na kasa ɗauke idona a kansa, ina jin bugun zuciyata na ƙaruwa. Na so a Indiya muke wannan kallon nasa da yake min, na ƙarasa wajensa a guje na rungume shi yayi sama da ni kamar yadda nake gani a films.
Sai da na isa gabansa sannan na iya ɗauke kaina, ya sakar min murmushi ya juya ya tada lifan ɗin ya karkato da shi, na dafa shi na hau kamar na rungume shi ta baya. Haka na ji in dai ina kusa da Habib da ƙyar nake iya kwantarolin kaina, nake iya ƙoƙarin ganin na danne duk abubuwan da nake ji a kansa. Hira muke sama-sama har ya ƙaraso da ni ƙofar gidanmu. Ina sauka na ga motar da ke fake a ƙofar gidanmu yake ɗan satar kallo. Anta Aisha wacce nake bi ce ke zance ita da saurayin Mubarak. Na san me yasa Habib yake satar kallon motar. Yanda mutane ke cewa na fi ƙarfin ajinsa yasa idan ya ga 'yan gidanmu na zance sai ya hauce min yana tsoron na yaudare shi. Ko 'yan gidanmu ba mai kula mai roba roba sai ni, yana tsoron wata ran na canza ra'ayina a kansa. Duk ranar da ya faɗa min haka zuciyata na sosuwa ba kaɗan ba, dan gani nake ya raina irin son da nake masa. Ko da gurgu ya zama bana jin akwai abin da zai saka son sai ragu a raina. Dan gyaran muryar da na yi yasa yi saurin wayan cewa muka ci gaba da hirar mu. In dai ta ni ne ba gajiya nake da ganin sa ko hirar da shi ba. Boot ɗin mashin ɗinsa ya ɗaga ya ɗauko wani ɗan ƙaramin leda ya miƙo min. Duk wani abu da zai fito daga hannun Habib ina son shi. Da sauri na karɓi ledar na buɗe, na ga chocolate da alewa ne a ciki, sai wani ɗan turare mai bala'in ƙamshi. Kankama ledar na cikin farin ciki ina masa godiya. A madadin ya amsa sai na ga yana kallon wajen da motar Mubarak yake. Ni ma wai ga ne idan na ga mai yake kallo. Mubarak ne yake fito da manyan ledoji shaƙe da kaya daga boot ɗin motarsa. Anta Aisha kuma sai wani rangwada take tana murmushi. Mubarak na ga na gama fito da ledojin ya rufe boot ɗin motarsa ya koma cikin motar. Anta Aisha ta sunkuya tana masa godiya. Ɗauke ido na ne daga kansu muka haɗa ido da Habib, murmushi ya sakar min yana da sannu baby, ni ma zan yi kuɗin nan. Insha Allahu duniyar zan siya miki gabaki ɗaya, you are more than. Katse shi na yi da sauri ina ƙoƙarin magana, Anta Aisha ta hau ƙwalla min kira tana "Huda, Huda, zo ki taya ni ɗaukar ledojin nan, ba zan iya ɗauka ba ni kaɗai." Na tsani abin da Anta Aisha ke min, ni na san da biyu take yi saboda tsanar da ta yi wa Habib. So take kawai Habib ya ji haushi ta rinka nuna masa ba shi da komai.
Shi ba ajina ba ne. Ta ƙara tsanarsa ne a lokacin da wani abokin saurayinta Mubarak Alhaji Hamisu ya ce yana so na naki kula shi, dan su so suke da burin auren mai kuɗi. Ni burina na auri wanda nake so yake so na, ko ba shi da komai, in dai zai gwada min ƙauna ba na buƙatar komai. Habib shi kansa ya daɗe da gane halinta, aka ne sa wani zubin idan har ya zo ya ga tana zance yakan haƙura ranar da dogon zancen ya min sallama ya tafi. Ba na son yanda take masa, amma babu yanda zan yi da ita tun da yayata ce. Habib ya riga da ya san inda yana wajen ba sauraron ta zan yi ba. Haka ne yasa ya buga lefan ɗinsa ya jefe ni da murmushi da ke kashe min jiki. Yana zan kira ki idan na koma gida. Daga haka ya ja lefan ɗinsa ya tafi. Sai da daina hango shi na juya da ledar chocolate ɗina runguma a ƙirjina. Dalla zo ki taya ni ɗaukar ledojin nan, wahalalliyar banza, wahalalliyar wofi. Ana gudun wahala kina so. A wulaƙance na ɗauki leda ɗaya na yi cikin gidan, ita kuma ta hau zagina tana zagin Habib. Dama idan tana son na tanka ta ta zagi Habib. Wargi na yi da ledar da ke shaƙe da kayan sanyi na kalle ta ina, Anta Aisha, a gaskiya ki ja girman ki, ki daina shiga harkata. Ba ruwanki da rayuwata, idan ma wahalar ce ki bari na sha. Ki zo ki dake ni Huda. Akan na zagi wannan matsiyacin kike wani hayayyako min, banda baki san ciwon kanki ba, mai zaki da ɗalibi da ba abin da yake yi, kina wahalar da kanki ne kawai. Dan baki sa auren sa ba sai dai ki ta kula shi. Ana harkar arziki kina ta tsiya, ji mai tsitsin ledar da ya baki kike wani washe baki. Ban tsaya sauraron mai take ci gaba da cewa ba, na shige falo raina a ɓace. Ciki ciki na gaida mami da na samu a falo da yaya Ma'azu da ya kasance babban yayanmu. Ina jin suna tambayar mai ya faru, bayan ta jira ledojin take faɗa musu abin da ya faru. Na san mami ba tanka za ta yi ba, ballantana ta yi faɗa. Ban san ya zan ce ba, sanyi ne da ita ko kuma rashin mai da abu da muhimmanci. Wani zubin tana kallo za mu rinka cacar baki da su, ba za ta ce komai ba. Sai dai ta ce Allah ya shirye mu, ba ta masa faɗin su ja girman su, kowa ya harkarsa. Faɗa na ji yaya Ma'azu na yi wa Anta Aisha akan ta daina shiga harkata, ina ruwanta. Ko almajiri ne ma na kula ni na ga zan iya. Daga haka ya tashi ya fice daga falon. Sai da na watsa ruwa saboda zafin da nake ji. Na zo na kwanta tare da jawo ledar chocolate ɗina na hausha. Ina lumshe ido har hararo ni da Habib nake yi. Tsabar daɗin chocolate ɗin ban san ya ƙare ba sai da na kai hannu na ga wayan. Komai nawa a tsare yake, na riga da na san ayyukan da nake yi a gida da kuma lokutan yin su. Ni nake sharar yamma da wanke-wanke. Madaidaicin tsakar gidanmu na fito na hau sharewa. Anta Aisha na kicin tana girkin dare. Mami kuma tana daga gefe wajen ɗakinta tana ɗinki. Da Aisha take ta hira, suna hirar yadda bikinsu Anta Aisha zai kaya da sauran kayayyakin da ba su karasa siya ba. Na san da biyan ta Aisha ke cewa Mubarak ya ce zai mata kaza, zai mata kaza, ba kuma iya ita kaɗai ba har da sauran ƙannenmu. Mami sai cewa take Allah ya saka masa da alkhairi. Ni ko a jikina don na san tana faɗa ne don na ji haushi. Ina cikin haɗa kayan wanke-wanke Abba ya shigo shi da yaya Ma'azu da ƙanne da suka tafi Islamiyya. Muna cikin musu sannu da zuwa Anti Salma ta dawo, ita ma hannunta ɗauke da niki-nikin ledojin. Tana aiki ne a ƙaramin asibitin Primary Health Care, tare za a yi biki ita da Anti Aisha. Ina gama aiki na ɗaura alwalar magariba na shige ɗakin mu. Anti Salma da Anti Aisha da Mami suna ta hira. Abba ma kuma alwala ya ɗaura shi ma yi waje shi da yaya Ma'azu. Sadiq, Kabiru da Suleiman su ma suka bi su a baya don tafiya masallaci. Karfe 9n dare ina kwance da iyafis a kunne na muna waya da Habib, ko kaɗan bana son wani ya shigo ya raba min hankali, ko da mutum a ɗakin ba lalle ya ji mai nake cewa ba saboda yadda nake yin ƙasa da muryana. Habib kuwa wani zubin kashe wayar yake idan ina magana ƙasa ƙasa, sai ya ce min baya so nake masa wannan muryar. Shigowar Anta Salma da Anta Aisha sa na fara ƙoƙarin miƙewa dan na bar ɗakin, dan na san ido za su saka min ƙarshe su faɗi kalma mara daɗi ga Habib da na rasa mai ya musu. Anti Salma ce ta dakatar da ni, haka ne yasa an cewa Habib ina zuwa zan sake kiransa. Ko ma ki zauna magana za mu yi. Anti Salma ta ƙara ce man tana zama a gefen katifar mu. Zama ne Anti Aisha kuma ta hau ƙoƙarin cire kayan jikinta tana, Anti Salma, wahalar da kanki kawai zaki, bai san halin Huda bane. Yarinta da rashin hankali kawai ke ɗawainiya da ita. Haɗa rai ne nake kallon inda Anta Aisha take, ina son ba su girman sa, amma akan Habib da alama zan ɗauko halin da ba nawa ba na yafa.
Huda, ki je, Dr. Ashir na waje yana jiran ki, kar ki sake ki bani kunya Huda. Ba yanda zan yi da shi tunda ya dage yana son ki. Yanzu kin san dai ba bai ko aka miki da wannan siririn yaron ba. Ballantana ki ce kin bar kula kowa. Don haka ki fito waje yana jiran ki, kar ki bani kunya. Kika wulaƙanta shi kamar ni kika wulaƙanta tunda kin san ogana ne. To kawai na ce mata, na saka mayafina na yi waje. Ina zuwa na gan shi tsaye ya jingina da jikin motarsa, ya sha shadda sai ƙyalli yake. Ba laifi yana da kyau, amma ba na gani don duk wani haɗuwar namiji a bayan Habib ɗina yake. Ina ƙarasawa wajensa muka gaisa. Cikin washe baki ya hau zuba yana ce min na ba shi dama ya shigo rayuwata da aure yake suna. Ban katse shi ba sai da ya kai aya. Na ba shi haƙuri, na ce masa an yi min miji, ya yi haƙuri, ba na son na ɓata masa lokaci. Daga haka na juya na koma cikin gida. Malam Shamsu haifaffen garin ƙaramar hukumar Gaidam ne da ke jihar Yobe. Shi kaɗai ne namiji, sauran ƙannensa duka mata ne da aka musu auren wuri. Lokacin da iyayensa suka rasu aka raba gado, abin da ya samu yake ɗan juyawa yana saro kayan yara yana siyarwa. A haka ya ɗan mallaki shagon kansa, Allah ya sanya masa albarka. Yana cikin rufin asiri duk da samun nasa ba wani mai yawa ba ne ba. Malam Shamsu yana da burin yin kuɗi, yana da burin ya ga ya zama alhaji tamkar yadda abokanan sana'ar tasa suke buɗe shaguna fiye da ɗaya biyu har suka zama alhazawa. Amma hakan bai samu ba, don kowa abin da Allah ya hukunta zai samu shi yake samu, duk zafin neman sa kuwa. Ganin ya kawo shekarun da ya dace ya ije iyali ya sa ya fara neman matar aure, inda Allah cikin ikon sa ya haɗa shi da Lubabatu da ta kasance buzuwa. Kamar wasa soyayya ta ƙulla a tsakaninsu, cikin shekara ɗaya da haɗuwa suka yi aure. Yara bakwai Allah ya azurta su da shi. Babban ɗansu shine Ma'azu, sai mai bi masa Salma, sai Aisha, sai Huda, Sadiq, Kabiru da Suleiman. Kasancewar Huda kyakkyawa ce, haka ne yasa duka yaran su suka taso da kyau irin na mahaifiyarsu. Duk da shi ma Malam Shamsu ba daga baya ba yana da kyau don fari ne shi. Tas Lubaba da ce baka, Huda ce ta ɗauko kalar ta sak, sauran kuma suka ɗauko farin mahaifinsu. Ma'azu kuwa shi bai kai hasken babansa ba. Fari kawai Salma da Aisha za su gaya wa Huda, amma kyau da diri Huda ta fi su. Mahaifiyarsu da suke kira da Mami tana sana'ar ɗinki a gida, da shi take ɗan tallafawa Malam Shamsu, asirinsu ke rufe. Ma'azu a matsayinsa na babba, bayan da ya gama makaranta bai samu aiki ba, haka ne yasa ya nemi koyarwa da takardunsa a sakandare. Shekara 3 kenan da aurensa, shi ma yana da burin ya samu babban aiki da zai na shigo masa da kuɗi, sai dai ba shi da hanyar samun aikin. Salma kuwa da ke binsa tana gama sakandare ta samu miji ta yi aure, sai dai ko shekara ba ta yi a gidan mijin ba suka rabu, don mijin nata ba mai kuɗi ba ne. Ta raina wa samunsa saboda baya iya biya mata bukatunta. Dawowar ta gida ya sa ta koma makaranta School of Nursing, inda da ƙyar da ƙyar ta samu ta gama, ta samu aiki a Primary Health Care. Aisha ita ma ta gama diplomar ta, duk da suna da masu ƙaunar su da auren, ƙin ba su dama suka yi saboda suna ganin har lokacin ba su samu irin mai kuɗin da suke burin su samu ba. Tunda Salma ta samu aiki a Primary Health Care, buri ya ƙaru, domin a yanzu kallon kanta take yi matar manya. Sam bata kawo auren talaka a lissafinta, inda take wankan alhaza da farin ta ke ruɗar sai sa ba da iya albashinta ta dogara ba, har da kuɗin samari. Irin gayan da take ɗauka da shiga mai tsada yasa idan ka ganta a hanya za ka ɗauka babanta wani shahararren mai kuɗi ne. Mahaifin nasa Malam Shamsu, yanda Salma take ɗan rage masa wasu hidindimun gidan yasa yake bala'in ji da ita. Ita ce ta koma tamkar barba a cikin gidan, ko shawara zai yi da ita yake yi, baya bi ta kan Ma'azu. Daga yanda Salma ke ɗawainiya da gidan yasa yake tunanin burinsa na dab da cika daga maneman aurenta, shi ma kila zai samu cikar burinsa na zama cikakken mai kuɗi kamar sauran abokansa da suka zama alhazawa. Ta ɓangaren Huda ko ba ta taso da buri da ƙyale-ƙyalen duniya ba a rayuwarta. Abin da ya shafe ta ita dai in ta samu films ɗin Indiya fim da karatun littattafan soyayya, har abinci tana iya haƙura ta ƙici tana gaban TV tana kallon soyayya. Maitar kallon ya sa ta taso da burin yin soyayya. Ba ta da burin da ya wuce ita ma ta ganta tsundum cikin soyayya kamar yadda take gani a fina-finan Indiya da Hausa. Burin ta bai wuce ta haɗu da haɗaɗɗen saurayi mai kyau da jakar zati ko da ba shi da ko sisi ba, duk ko da ƙarancin shekarunta. Saɓanin 'yan uwanta da suke da buri a rayuwarsu. Duk yadda Aisha da Salma suka so su hure wa Huda kunne akan ta yi amfani da kyawu da surarta wajen wankan alhazawa masu kuɗi, hakan bai yi ba.
Domin ita nata burin ba a nan yake ba, kullum mafarkinta bai wuce daga ta zama tauraruwa a soyayya ba, kamar yadda take gani a fina-finan da take wuni tana kallo. Halinta daban ne, kuma ra'ayinta ya sha bamban da na 'yan uwanta. Wannan ra'ayin na Huda ya sa 'yan uwanta suke jin haushinta, dan gani suke ba ma ta san yanda take ba. Banda rashin hankali, wa ke biye wa soyayya yanzu? A gurinsu soyayya ba ta lokaci ne da wahala. A ƙarshe ma namiji iya yaudarar ka zai yi ya ƙyale ka. Har cewa suke yi sun daɗe ba su ga mai irin halinta ba, a ce ba ta da burin arziki sai na soyayya. Banda Allah ya yi ta tana da ƙoƙari, da ƙila ko karatun ba za tana mai da hankali tana yi ba saboda shiririta.